Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na biyu. Hannunta ya tura ɗan ƙaramin gate ɗin gidan ta shiga, kuma bata kula da komai a harabar ba bayan ƙofar shiga gidan da idanunta suka manne a kai. Kalar yalo ce, ta isa gare ta bayan takalmanta sun cire a rashin sani, dan sai da ta taka baranda ƙofar inda babu danshin ruwa, sannan ta fahimci tun daga gate ɗin suka zame daga ƙafafunta. Ba ɓata lokaci hannunta ya sauka akan makunni mai alamar ƙararrawa da ke ƙwanƙwasa gidan. Ta danna, sannan ta ja baya tana ƙare ƙofar kallo da zuciyarta mai zurfi. Wai a bayan ƙofar nan Aliyu ne zai bayyana. Aliyu, Aliyunta, wannan ɗan da ya girma a jikinta, wannan ɗan da ya sha gaya mata cewa ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Ita ce ƙarfinsa kuma ita ce rauninsa. Wannan ɗan da take so fiye da dukkanin ‘ya'yanta. Sai kawai ta sake matsa jikin ƙararrawar ta shiga danna ta babu ƙaƙƙautawa. Yi take hannunta baya tsayawa, kuma zuciyarta bata tsaya da gaya mata cewar za ta kwana tana hakan har sai ƙofar ta buɗe. Prime Care Hospital, Plot 8, Sultan Dukko Way, GRA, Kaduna State, ƙarfe 2:30 na rana. Ƙofar ta buɗe kai tsaye don Dr. Aliyu bai ƙwanƙwasa ba. Baya ƙwanƙwasawa, kowa ya riga ya san wannan a asibitin. Kamar yadda yake buɗe ƙofar ɗakin tiyata ya shiga kai tsaye, haka yake buɗe kowace ƙofa da zai shiga. Kowace kuma na nufin kowace. Wannan ɗabi'arsa ce da ba wai ya tsara ta ba ne, kawai tunanin yin ƙwanƙwasawa ne baya zuwa kansa. Shi yasa a yanzu ma kawai murɗa ƙofar ya shiga, duk da cewa wannan ƙofar ta bambanta da kowace a cikin asibitin. Dan a saman harafai ne da aka rubuta da wani ƙarfe mai ƙyalli da suka haɗu suka ba da sunan Profesa Ibrahim Ɗanladi, yayin da daga ƙasa kuma aka rubuta matsayinsa da muƙaminsa wanda kowa ya kwana da saninsa a asibitin, Owner, Proprietor. A lokaci guda ƙamshin takardun littattafan da ya haɗu da turaren da Aliyu ya haddace saninsa a matsayin tambarin Profesa Ibrahim ɗin ya isa hancinsa kafin idanunsa ya sauka a kansa. Yana zaune daga can kan makekin teburin cikin ofis ɗin mai ɗauke da tarin takardu, desktop screen da kuma wasu kayan amfani da kullum suke nan. Daga kowane ɓangare na bangon jikin ofis ɗin akwai wasu haɗaɗɗun shelves da yadda aka tsara su da kuma katakon da aka yi su kaɗai ya ishe ka kallo, banda tarin littattafan da ke jere a cikin tsari a cikinsu. Littattafan da kuwa 'yar wasan canke-canke za ka ba da yaƙinin cewa mai su ya kai ƙurewar mataki a al'amarin boko. Sai kawai ya yi ƙarfin halin ƙarasawa a hankali bayan ya furta sallama da profesa ɗin ya amsa ba tare da ya janye idanunsa daga kallon sikirin ɗin kwamfuta da ke gabansa ba. Ƙafafunsa suka tsaya a daidai gaban teburin, kuma maimakon ya samu ɗaya daga cikin kujerun biyun da ke wajen ya zauna, sai kawai ya durƙusa har ƙasa akan gwiwoyinsa, sannan muryarsa mai zurfi ta furta, "Sa, barka da yamma." "Barka ka dai Aliyu, muna lafiya?" Tasa murya mai cike da kwarjini ta amsa ba tare da ya kalle shi ba har yanzu. "Alhamdulillah, mun gode Allah." Sai ya gyaɗa kansa sannan ya juyo ya kalle shi. Dogayen kaya ne kaftan a jikinsa na wani lallausan yadi fari tas. Gugar jikinsa ta ƙara sa yadin kwanciya a jikinsa sosai, wanda hakan ya fito da faɗin kafaɗinsa da ke ƙara masa kwarjini a idanun mutane. Babu hula a kansa sai gashin kansa baƙi siɗik wanda ya taho har cikin fuskarsa ya kuma haɗe da sajensa da ya zagaye fuskar tasa gaba ɗaya. Baƙin gashin nasa na sake fito da hasken fatarsa wadda ke fallasa hutu da kuma jin daɗi da lokaci ya kawo masa. Idan ka kalle shi ba za ka ce wai likita ba ne ko kaɗan, likitan ma na tiyata, wanda in dai a asibiti ne to ana sa ran ganin likitan tiyata da korayen kaya da safar hannu ta yi kace-kace da jini. Musamman a ɗazu da ya tura a kira masa shi aka shaida masa cewa yana cikin wata tiyata. To amma shi kanshi profesan ya sani zai tsaya a ko'ina ya ba da shaida cewa tun daga ranar da ya san Aliyu bai taɓa ganinsa cikin wata shigar da ke nuna datti ko makamancin haka ba, har kuwa a zamanin da rayuwa take baibai a wajensa. "Tashi ka zauna, taso." Aliyu ya miƙe, ya nemi ɗaya daga cikin kujerun ya zauna. Har yanzu idanunsa na ƙasa. Gashin jikinsa sun haɗe da junansu kamar ma idanun nasa a rufe suke gaba ɗaya. "Ranar Monday ma na shigo ba mu haɗu ba." Aliyu ya gyaɗa kansa. "Ai kowace Monday ba ta zuwa da sauƙi sa, don wani lokacin har patient biyar za mu samu a rana ɗaya. Kuma ka tabbatar in an samu patient biyar ɗin nan baka musu mantuwa a ciki?" Ba shiri Aliyu ya yi murmushi wanda ya tale leɓensa. Ai ba a taɓa yin ranar da za su haɗu bai tsokane shi ba dama. Prof ya gyaɗa kansa shi ma fuskarsa a sake. "To Allah ya taimaka. I'm proud, really."
Ya faɗi abin da ya saba faɗa masa a koda yaushe. Aliyu ya gyaɗa kansa shi ma alamun amsa ba tare da ya ce komai ba. Ko za ka haɗo mana tea? Don magana da za mu yi, ina ga dole muna buƙatar shayin nan. Wani abu a cikin ƙirjin Aliyu ya motsa a lokaci guda. Dama ya sani tun da ya ji kiran Prof, ya san ba wani abu ba ne, ƙararsa aka kai. Idansa ya hasko masa fuskar CMO, Chief Medical Officer. Don ko lalube zai yi, ya san aikinsa ne wannan. Sai kawai ya miƙe ya nufi can kan wani ɗan ƙaramin firij a gefe, inda aka jera kayan tea ɗin. Akwai kettle a gefe, jona a jikin socket. Ya tsiyayo ruwan zafi a cikinta, ya zuba musu a mug guda biyu, ya haɗa tea, sannan ya ɗauko ya kawo. Ya aje masa ɗaya akan teburi, sannan ya koma ya zauna riƙe da ɗaya a hannunsa ba tare da ya sha ba, don bai ma sani ba idan zai sha ɗin. Prof ya ɗauki nasa kofin ya kai baki, ya zuƙa a hankali, sannan ya mayar ya aje. A cikin takardun gabansa ya zaro guda ɗaya ya miƙa Aliyu. Ya sa hannu ya karɓa, lokaci guda idanunsa yana sauka akan sunan da aka rubuta ɓaro-ɓaro da jan biro. Surgical Recovery and Reintegration Initiative, SRRI. Sai kawai ya haɗiye wani abu a maƙogaransa a hankali, sannan ya ce, "Sir, sun tuntuɓe ni kuma na riga na ba su amsa ta." Professor ya gyaɗa kansa. "Exactly, sun gaya min cewa you turned them down twice." Aliyu ya cije leɓensa kaɗan. "With respect, sir, I'm a surgeon. Ni likitan tiyata ne. I don't lead social programs. Ka sani, ba na son duk abin da zai haɗa ni mu'amala da mutane." Ya faɗa muryarsa a hankali, amma a kunnen Profesa ta fito ne da wani irin kaifi ɗaya. Shiru ya ratsa na wasu sakanni kafin Profesa Ibrahim ya kai hannu ya ɗauki shayinsa ya sha, sannan ya ce, "Wannan program ɗin ba harkar NGO ba ne ko kuma wata ƙungiya ta daban. Program ne da ya zo daga gwamnatin tarayya, Federal Ministry of Health, kuma a private hospital 200 kawai za a fara gudanar da shi a duk faɗin ƙasar nan. Na sami labarin program ɗin tun wancan shekarar da aka fito da M ɗin, kafin ma request ɗin ya je wajen shugaban ƙasa. I don't have to sit here in gaya maka fafutukar da na sha kafin in samu sunan asibitin na ya shiga cikin jerin wanda za a fara gwada wannan program ɗin a cikinsu. Yanzu mun samu, tare da alkawarin idan har muka yi achieving result ɗin da ake nema, za a ba mu permanent license na gudanar da shi har abada a asibitin nan. Za mu zama daga cikin asibitoci na farko a arewa da za mu fara gudanar da wannan tallafin. Kuma ba sai na gaya maka irin nasarorin da za mu samu da hakan ba, kai ma ka sani. Partnerships, funding, visibility a duniya baki ɗaya. It's just something that will put us in the map." Aliyu ya gyaɗa kansa. "Na sani, sir, shi yasa ni ma nake suggesting a zaɓi wani wanda zai iya. Akwai wasu surgeons ɗin a asibitin nan, ba ni kaɗai ba ne, wanda suka saba da irin wannan aikin na duba patients. A tunanina za su fi dacewa a kan ni ɗin da tun fara aiki na babu abin da yake haɗa da mara lafiya. Ka sani, sir, I only meet my patients unconscious, anesthetized. Ba na jin akwai mutum ɗaya da na taɓa yi wa tiyata wanda ya san ni. Sannan ko meeting ba na attending." Ya ɗago da kansa sanda ya faɗi haka, ya kalli idon dattijon da shi kansa ya san ƙarfin hali yake yi na dagewar cewa ba zai karɓi aikin ba, don kawai da gaske baya so ɗin ne. "Bukata ta ba ta wadda ta saba da mutane ba ce, Aliyu. Bukata ta ta wanda zai jajirce ne wannan aikin da dukkanin ƙoƙarinsa don mu samu mu scaling ɗin wannan siraɗin. And when it comes to that, ba na ganin kowa sai kai, saboda na san you will do it right no matter what." Ya faɗa haka yana kallon idanun Aliyu da har yanzu bai ga alamun cewa maganganun da yake yi suna shirin shawo kansa ba. Allah ya sani idan za a tsaye da shi a tambaye shi menene taurin kai a duniyan nan, to tabbas fuska Aliyu zai fara hangowa. Ya riga ya san wannan tun a ranar farko da ya fara ganinsa. Kawai dai an yi sa'a ne a cikin ƙwaƙwalwarsa, ɓangaren da yake da hankali ya fi rinjaye akan akasinsa. Shi ya sa ma ba kowa ne yake fahimtar hakan ba. Sannan duk waɗannan bayanan da ya zauna ya masa, ya riga ya san su dama. Kawai yana maimaitawa ne a ƙoƙarinsa na kare kansa. Dan da gaske baya son yin irin wannan aikin ya sani. Kuma a tsawon shekarun da ya shafe yana aiki a asibitin nan, bai taɓa takura masa da wani abu makamancin haka ba. Duk abin da ya ce ga yadda zai yi, zai ba shi goyon baya ne ba tare da ya ƙalubalance shi ba. Ta haka ne yake aikinsa a hankali kwance da kuma jajircewa da ya san in dai har za a zauna a tebur a raba nasarorin asibitin daga shekarun da ya fara aiki tare da su, to tabbas Aliyu zai ɗauki kaso mafi yawa a ciki. Dan sunansa ya riga ya yi suna a ɓangaren tiyata. Kuma tun da wasu asibitin ne aka sansa a matsayin asibiti mafi shura wajen yin tiyata mai inganci. Shi yasa ko da wannan dama ta zo ma babu wanda ya fara zuwa kansa sai Aliyu. Dan ya san jajircewa irin tasa ce za ta sa a cimma abin da ake so. Shi yasa ya shirya kansa dukkanin irin turjiyar da ya san Aliyu zai yi, ya kuma sa a ransa cewar dole ya sa ya karɓi tayin nasa ko yana so ko baya so. Don haka sai kawai ya ajiye kofin hannunsa, sannan ya cire gilashin idonsa.
A karo na farko tun bayan da suka fara magana ya kira sunansa. "Aliyu, idan har duk waɗannan bayanan da na basu gamshe ka kai accepting ɗin offer ɗin nan ba, to ina ga lokaci yayi da zaka biya ni bashin da nake bin ka kenan." A lokaci guda kalaman suka taho kamar saukan mari, dan Aliyu zai iya rantsewa ya ji zafin saukarsa a kuncinsa. Numfashinsa ya katse a ƙirjinsa, komai ya tsaya cak a cikin kansa. Abin da yake gani a gabansa ya ɗauke, wasu tarin hotuna suka maye gurbinsa. Yana ganin su tar kamar a lokacin komai yake faruwa. Wannan daren da ƙaddara ta kawo shi cikin asibitin nan, ƙaddara da ta zama sila faruwar matsayinsa da yake kai a yanzu. A ranar an yi ana ruwa, ko ina ya jiƙe sharkaf. Hasken fitilan asibitin suna haska ne a cikin ruwan da ya taru a ƙasa. A cikin idonsa ya hango kansa lokacin da ya tsaya a jikin wata mota baƙa ƙirar Camry. Hannayensa suna rawa yayin da yake ƙoƙarin zira 'yar siririyar waya hannunsa a jikin gidan makullinta. Rawar da hannun nasa yake ba na tsoro ba ne ko na rashin sanin abin da zai yi, illa na yunwa. Yunwa da ke bin kowace jijiya ta jikinsa a sannan. Daga bayansa wata murya ta tsaida shi kafin ya kai ga ƙarasa buɗe mota. "Haka kake so ka ƙare rayuwarka?" Ya juyo a hankali ba don ya gudu ba, sai don ya sadu da ya karɓi hukuncin da ya san abin da mai magana yake shirin yi masa kenan. Amma maimakon wani yunƙuri na duka ko zagi, sai Profesa Ibrahim a wancan lokacin ya miƙa masa lema da ke hannunsa. Yayyafin da ake koma shi yana jiƙa shi. "Daga ina kake?" Tambaya da ya masa kenan a wancan lokacin. Tambaya da bai bashi amsa kai tsaye ba. Amma bayan wucewar wasu watanni ya tsinci kansa a ofishinsa riƙe da takardar ɗaukar karatun likita. Idan tun kafin ya ji labarinsa ya gaya masa cewar bai ga sata a tare da shi ba. Ya ga wani matashi ne da ya kuskuren ɗaukar hanya mara kyau don neman yadda zai rayu. Kuma tun daga wannan ranar zai rantse da Allah Profesa Ibrahim bai taɓa magana da za ta tuno masa da wannan ranar ba. Sai dai shi ɗin ma ya tuna a lokuta da yawa idan ya ɗaga ido ya kalle shi. Amma bai sake masa zancen wannan taimakon da ya masa ba. Har ya yi dukkanin fafutukar karatun duk da sana'ar da ya kala-kala wajen riƙe kansa da ma ɗawainiyar karatun. Profesa Ibrahim bai daina taimaka masa ba lokaci bayan lokaci. Dan har yanzu yana da tarin envelope ɗin da yake aiko masa da shi ɗauke da kuɗi da rubutun "Don't waste it" baro-baro a jiki. Shekaru 10 da ɗoriya bai taɓa cewa komai ba, bai taɓa nuna yana kallonsa da wannan abin da har ya gama yawon bin garuruwa yana aiki a asibitoci mabambanta a matsayin ƙwararren likitan tiyata mai lasisi kafin daga baya ya dawo nan Kaduna kuma ya kawo kansa asibitinsa da zimmar neman aiki. Aikin da ya ɗauke shi kai tsaye ba tare da ya ko kalli takardunsa ba. Sai kawai ya ƙarfin halin saita tunaninsa sannan ya juyo ya kalle shi. Profesa Ibrahim ya gyaɗa kansa shi ma yana kallonsa. "This is me collecting on that old debt, Aliyu." Lokaci ya yi, a cikin kan Aliyu, sai ya ji kamar wannan kalma ba ma'anarta kenan ba.
To wai Safina, dan yaya ya samo mai aiki, mai abin mamaki a ciki? Kin san irin mutanen da ya sani kuwa Abuja da irin connection ɗin da yake da shi? Ni kaina ba dan ina son wajen aiki na ba, ai da na ce ya samo min wani.
Anta Hajiya ta faɗi tana zaune daga kan kujera a cikin falon Gwaggo, tana sa wa ɗanta Na'im da Ukti ta masa wanka famfas. Ƙarfe 9 na dare ne lokacin, kuma duk da cewa ranar sallah ce, amma kusan gidan ya koma yadda yake. Kowa ya tafi. Sai kawan Abuja ma duk suna can gidansu da suke sauka duk lokacin da suka zo. Anta Hajiya ce kawai ta rage bata tafi ba, za ta kwana, ita ma da uzurin mijinta baya gari, yana can Kebbi wajen aikinsa. Hutun kwana 2 kawai ya samu, ya ga ba zai iya jigilar tahowa har ya koma ba, ya ba ta haƙuri kawai ya zamansa. Sai kuma sai Hisham da Hamid, ‘'ya'yan kawu Suleiman, da tun jajiberin sallah suka zo, kuma suka nace a nan za su sake kwana saboda Ukti mutuniyarsu ce. Da haka kawu Suleiman ɗin ya bar su da cewar gobe da safe zai zo ya tafi da su, tunda za su je can gidan kakannin mahaifiyarsa a gobe. Gogo tana zaune a kan sallaya ta inda ta gama lazumin sallar isha da ta yi, yayin da Ukti ke can ban ɗakin da ke cikin ɗaki tare da Hisham tana musu nasu wankan daren. Dan dabdalar wasan da suka sha tun safe a gidan bata da iyaka. Safina tana can tsaye daga jikin wata durowa da aka kafe a kusurwar ɗakin, yanda suke jera 'yan kayayyakin ajiyarsu irin su turaren wuta da 'yan tarkacen magani. Ta canza kayanta daga na safe zuwa wata doguwar rigar baccinta mai laushi kalar purple. Ta naɗe gashinta da wani ɗan ƙaramin mayafin pashmina kalar pink. Laushin mayafin ya kwanta da irin yadda ta ɗaure shi a kan nata. A hannunta kaskon turaren wutan ne da ta samo garwashi da kyar a cikin tokan murhu. Don yau ba a ɗora abincin dare ba. Tarin abincikan da aka yi na ana ci tun safe suna nan har yanzu. Ta ɗebo turaren wutar ta saka, sannan ta jiyo ta kalli Anta Hajiya da ta gama bayanin cewa bata yi mamakin takardar aikin da ta yi na tana mata yawo a kai tun bayan da ta koma wajen saka wata sake neman ƙarin bayani ba.
Da Allah ya sani bayan ta ɗauko ta, ta kuma gama karanta dukkanin abin da aka rubuce a jiki. Ji dai kawai bata gane ba. Ta gane ma'anar dukkanin abin da aka rubuta. Abin da bata gane ba shine yadda ma'anar ta haɗe da sunanta da ke manne a jikin takardar. A cikin kanta ta nemi guraben amsan wasu tambayoyi ta kasa. Yaushe suka taɓa maganar neman aiki ita da kawun Abuja? Babu. Yaushe ya karɓi takardun aka yi screening ɗinta aka ce ta tsallake a cikin takardar? Babu. Aikin na menene? Ina ma asibitin yake? Babu. Sannan ita za a dinga biya har 185,000 a wata? Tashin hankali. Ai bata san lokacin da ta rufe ƙofar mota ba ta koma wajen su kawun. Kuma idanunta kawai ya kalla ya ganta a diririce, ya kyalkyale da dariya. Kasancewar shi mutum ne mai fara'a sosai dama. Ba irin kawu Rabi'u da za ta rantse ko kyallin murmushi bata taɓa ganin ya gifta a fuskarsa ba. Ko ba wai don za ka sa shi a sahun mutanen da ba su da kirki ba, kawai haka halittarsa take. Sai ya shiga mata bayanin cewa abokinsa ne da yake minista a health na ƙasa baki ɗaya, shi ne da alhakin kwangilar wannan aikin da za a gudanar gaba ɗaya a Najeriya. Da haka ya bashi sunanta ya ce a saka ta a ciki, dan da akwai asibitoci guda biyu a cikin Kaduna da suka shiga jerin lissafin asibitocin da aka zaɓa don gudanar da aikin. Ya ce shi har ya manta ma, dan an kusan wata 5 da suka yi magana, a lokacin komai na project ɗin ma bai kammala ba, sai a shekaran jiya tukuna ya sa aka kawo masa takardar har gida da cewar an kammala komai, ga posting ɗin ta sa candidate ɗin da ya bayar. Kuma shi kenan iya bayanin da ya mata, ya ce duk wani abu da bata gane ba kuma idan ta je can asibitin da aka kai ta za su yi mata bayani. Ta san ta gamsu da duk wannan bayanin, amma abin da ya kasa zama a kanta shine wannan tarin kuɗin da aka lissafa a jikin takardar da kuma screening ɗin da aka ce an yi, wanda ita bata san komai a kansa ba. Da haka take hangowa ko ma wani irin aiki ne to za a iya samun matsala da ita tunda bata san komai ba. Dan safen kuwa duk wanda ta nuna wa sai taya ta murna yake yi da fatan Allah ya sanya alkhairi. Ukti da ta karɓi takardar ta karanta haka ta dinga washe baki cike da farin ciki. Da idanta ya kai kan adadin kuɗin da aka lissafa kuwa ba shiri ta kalle ta tana zare ido. Dan ita ce babbar shaida yadda 'yar 20,000 ɗin da take samu duk wata inda take aiki take rufa musu asirin 'yan bukatunsu da ba sai sun tunkari gogo da su ba. Tare da lissafin wannan kuɗin kuwa ta tabbata Ukti kashe ta za ta yi da jerin bukatunta da take taka mata birkin su. Musamman a yanzu da take kan gigin cewa ita ma 'yan mata ce. Ta taho saitin Anta Hajiya tana ce mata, ni fa mamakin da nake anti na yadda ma suka karɓi sunana ne, alhalin ban yi screening ba. Kuma na yi sacin yanzu na ga kusan wata guda aka yi ana yi wa waɗanda aka ɗauka training ɗin aiki. Anta Hajiya tana kallanta ta ce, shi sa na gaya miki yaya yana da connections ai. Minista fa da kansa ya ce miki ya ba wa sunanki. To wani screening kuma za a miki? Gwaggo daga kan sallaya ta jiyo tana faɗin, nan fa na gaya mata kwanaki ya zo tana wajen aiki yake tambaya ta ina da suke. Na ce masa Ukti ta tafi makaranta, ita tana wajen aiki. Yake tambaya ta aikin da take, na gaya masa har da albashin da suke bata. Ya zauna yana ce min wai kuɗin yayi kaɗan. Ai kawai bauta take musu, ta daina zuwa. Na ce masa a'a, da babu ai gara ba daɗi. Ba za ta zauna a gida ba ta komai ba. Yo ko don wannan ma ai ya san yadda zai ya samo mata wani aikin. Rabu da ita gogo, daɗi ne mata yawa. Ta ga mu da muka yi shekara da shekaru muna aiki ta kamo kafar mu a albashi. Ba shiri Safina ta yi murmushin da ya ƙara haska fuskarta. Murmushinta da mutane da yawa ke faɗin suna son su ga tayi. Don wai daban yake da yadda mutane da yawa ke yin nasu. Yanayin fuskarta yana tsayawa ne a tsakiya a tsakanin wani abu kamar kuka da kuma dariya a lokaci guda. Amma kuma kana kallonta ka san cewa murmushin take. Kai anti, kai anti, ni ban ce haka ba. A to gashi nan kina ta maimaita abu tun safe? Ni wani turare ne wanda kike ƙona don Allah? Tun jiya da na zo gidan nan nake jin wani irin sabon kamshi da ya kasa fitar min a hanci. Ta faɗi tana miƙo mata Na'im ɗin da ta gama saka masa kayan bacci. Ai Hajiya, turaren wutan sirrin tsirrai ne fa. An gaya muku turaren nan wasa ne? Idan har kuka sa turaren nan a cikin gidanku, to har maƙota sai sun zo sun tambaye ku wai wani irin ƙanshi ne wannan suke ji. Idan biki siya ba to ki tabbatar kin mallaki turarurrukan wuta na sirrin tsirrai, 'yar uwa. To, ga dai Safina nan ta shiga aiki gadan-gadan wanda ɗan uwanta ya mata hanya. Kada ku manta, Aliyu Haidar ma yana cikin wannan aikin wanda aka tilasta masa yayi. Anya ba ƙaddararsu ce za ta haɗu ba? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba.
Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum abokiyar hira.